من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، ويا أيها musulmai, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna mika godiya mu ga Allah subhanahu wataala, mai kowa mai komai, wanda ya kaddara mu yau yammaci na ranar Alhamis, wanda shine 29 ga watan Allah Safar, hijira na da shekara 1448, wanda shine daidai da kwanan wata na 13 ga watan 8, shekara 2028 da 26 miladiya. Mu haɗu ne don ci gaba da karatu ma wannan littafi mai albarka, Al'adabul Mufrad, na babban malamin ma Sheikh Muhammad bin Ismail Al-Bukhari rahimahullah, wanda wannan shine darasinmu ina gana 107 a wannan littafi. Karatunmu na makon baya mun kai ƙarshen babi ta 144. Yau za mu shiga sabuwar babi, shine babi ta 145. Wannan kafin nan muna roƙon Allah tabbatuwa kan daidai, ya ba mu iko furta daidai, ya tasirantar da shi a rayuwarmu. Alkhairin da ake samu a dalilin wannan haɗuwa, Allah ya ba mu. Abin da yake da alaka da kuskure kuma na harshe wanda ya zama la mahalata, muna roƙon Allah gafara. Babi ta 145, malam ke cewa babun laisal mu'min bidda'an. Ce babi kenan ya zo muna bayani cewa ba mumuni ba ne mai yawan suka. Kai kullum aikin ka kenan, wani bai yi daidai ba, ai wani nan kaza kaza ne, ai wani nan shine kaza, ai wani nan shine kaza, wancan nan ga irinta, wancan nan ga ita ce wancan. Manzala ce mai wannan ɗabi'a ba mummuni ba ne. Wannan shine babin da za mu shiga. Za mu tashi a jan kan hadisi ta 500, a hadisi ta 300 afuwan da tara. Na'am. Malam cewa da sana Abdurrahman bin Shayba qal akhbarani ibn Abi Fudayk an Kathir bin Zayd an Salim bin Abdullah qal ما سمعت عبد الله لاعنا أحدا قد ليس إنسانا. وكان سالم يقول قال عبد الله بن عمر قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم لا ينبغي للمؤمن أن يكونوا لعانا. Wannan hadisi an samo sa ne daga Salim bin Abdullah. Salim bin Abdullah yana cewa ma sami'tu Abdullahi la'inan ahadan kad, ban taba jin Abdullahi bin Umar Yana la'antan wani ba ko da su da. Ya ce laisa insana, ko da ba mutum ba ne, ko da dabba ne, ya ce bai taɓa ji ba. Ma yana cikin almajiran Abdullahi bin Umar kenan, yana lajintansa ko da wani lokaci. Ya ce bai taɓa ji ba ya yi la'ana, suka ga wani abu ba ma mutum ba, bai taɓa ji ba, in ji Salim bin Abdullah. Wa kana Salim ya ƙul, ya ganta shi Salim ɗin yana cewa, ƙwala Abdullahi bin Umar, Abdullahi ɗan Umar yana cewa, ƙwala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce, la yanbaghi lil mu'min, baya dacewa da mutum mumini, in mumini ne na gaskiya, an yakuna la'anan, ya kasance mai yawan la'anta, mai yawan zagi, mai yawan asha, mai yawan suka. Za ce baya dacewa ga mumini yayi wannan, don ba ɗabi'an mumini ba ne. Kaga wannan me yake nuna maka? Yake karantar da kai zamantakewa. Wajibi ne ya kasance a matsayinka na mumuni na gaskiya, ka zama kana shanyewa, ko da kai ne a muka ba daidai ba, kana shanye zafi. Sa'an nan ka yi ƙoƙarin fiskanci abin da shi ne a gabanka. Kai kasance kullum kai damuwanka me wane yake yi, me wance take yi, me na za ta, wace ce ta, me ɗabi'arta, na ruwanka, na ruwanka. Wannan shi yake kawo ka dinga ma mutane suka. Don a ka'ida, don mutumin da za bibiye shi, wallahi sai an samu shi da kuskure. In ka ga ana ce ba ka da matsala, ba bibiye ka ba ne. In za bibiye ka, a kai ba mutum ba, kai ɗan adam ne yayi, kuma kai ba ka cikin annabawa. To haka in za bibiye ka, dole sai an kama ka da abin da ba daidai ba, in ma da gangar, in ma bisa kuskure sai ka yi. Wannan ka'ida ne, da haka aka halicce mu. Ba zai yiwu mu fasa wannan ba, ba za ka iya guje ma wannan ɗabi'an ba na yi rashin daidai, ba zai yiwu ba. Dole ne da rashin daidai aka halicce ka. Don kuwa haka ne, da kai kanka da waninka duka tsarin kenan. To na kan na bata maganan suka wa mutane. Abin da kake bibiya har kai sa ka suka, in za bibiye ka, kai ma za soke ka, kuma ai ba za ka so ba. Ya ce la yanbaghi lil mu'min an yakuna la'ana, in ji manzon Allah. Baya dacewa ga mu'mini kan ce mai yawan la'ani. Baka da aiki sai yawan la'anta, musamman a matsasan mu ɗin nan da Allah ya ba mu zaluman shugabanni. Don haka duk majalisa ba mu da aiki sai zagin shugabannin, faɗa bakaken maganganu a kansu, kuskure ne. Manzo ya ce a matsayin ka na mumuni bai dace kai haka ba. In kuwa kaga baka yi ya bari ba, to ɗayan biyu ne, kai ba mumuni ba kenan. In kai mumuni ne, to za ka iya haɗuwa. In kaga baka iya hana kanka daga wannan ɗabi'ar ba, wannan alama ce kai tsaye wanda cikin sauƙi za ka gane cewa kai ba mumuni ba ne. Domin bakin na baya ƙarya, shi ya fara. Suka, la'ana, babu kyau, babu kyau. Domin a ƙarƙashin suka akwai al'amura kamar wannan. Kaga na farko shine akwai yi wa ɗan uwanka fatan abin da kai baka son ya faru da kai. Kuma kaga manzo Allah ya ce na daga cikin cikan imani so wa ɗan uwanka irin abin da ya so wa kanka. Kaga ka sauka daga ka'idan wancan hadisin. Kaga wannan ba daidai ba ne. Sa'an nan kar menene yi wa ɗan uwa kuma mummunan fata ne, domin la'ana addu'a ne, la'anta addu'a ne. In ka faɗa ya dace da yan amin sun ce amin, shikenan.
Ya kama shi, zuwa ya zalunce shi. Kai, haka la'anta addu'a ne. Shi yasa wani aya cikin suratul Isra Allah ke cewa wa yad'ul insanu bi sharri du'a'ahu bil khair, cewa kana al insanu ajula. Allah subhanahu wa ta'ala ke cewa wa yad'ul insanu bi shar, ya ce mutum mai yawan addu'a ne dangane da al'amari na sharri, du'a'ahu bil khair, irin abin da yake na addu'a na alkhairi haka yake wa kansa na sharri. In an ce kanka bi wannan dan uwanka. Allah ce wa kanal insanu ajula, ai dan adam akwai gaggawa. In ma bacin da kake son kai, a mutumin banza ne shi yasa kai na da gaggawan me kake yi, Allah zai kama shi yayi, akwai ƙarshen sa ai. Gaggawan me za ka yi? Ba abin gaggawa a ciki. Kyale shi da Ubangiji. Waye bara maka ɗabi'an da yake yi ya ci a banza ne, babu sakamako. Balle ya zama ɗabi'a na zalunci ne, ai tun a nan gidan duniya Allah na kama mai zalimi, baya bari a je can. Yana cikin laifin Allah baya bari sai an je kiyama. To kana insanu ajula, mutum mai yawan gaggawa ne. Don haka wajibi ne ya kasance a matsayinka na mumuni, kaga ko bai dace ka yi sanadin lalacewan al'umman manzan Allah ba, bai dace ba. A wani aya cikin suratul An'am ko Allah ke cewa walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair laqudiya ilaihim ajaluhum wa nazaru allazina la yarjuna liqa'ana fi tughyanihim ya'mahun. Allah ke cewa walau yu'ajjilullahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah yana gaggawan amsa addu'an la'antan da kuke yi a tsakankaninku kamar yadda yake gaggawan amsa addu'an alkhairi da kuke yi, laqudiya ilaihim ajaluhum, da tuni ba ku a duniya, da dukan kun kare, in ji Allah. Ka kalli wani rahama ta Allah, sai ka roki addu'an sharri dubu wale ki karba, na alheri ɗaya biyu sai karba. So da me? Allah ya san wani addu'an zuwa bakin makaure yake yi ba nufi ba, wani ɓaci rai zai sa ka yi wannan farkon minti 5 yayi yawa zai ga kana da dama me yasa ka furta. Allah ya san wannan. To don haka idan ka ba da Allah sai ya ki karɓa, sai kawar da kai. Ka kalli rahama irin na Allah subhanahu wataala, sai kawar da kai. Wani lokaci har kanka kake wa addu'an sharri, ba haka ba ne? Ana samun musamman iyayen mata, yaron ta zai yi laifi ko yanan ta ce kaiwa ne Allah wadanar da halinka. Me wannan? Wani ba duwa ba ne? Iyayen ba sa barin wani akan yaya, musamman mata. Kaiwa ne Allah wadanar da halinka. Uwa ta faɗa mata wannan, ai Allah ya amsa, me dan zai yi wani albarka rayuwa inda Allah zai dinga amsa irin wannan maganganu, wallahi yaron ba zai yi albarka kuma. Amma Allah ya san wannan, don haka Allah sai kawar da kai sai ki karɓa. Kalli rama na Allah. Wani lokaci yaron ka zai yi wani abu, ka ce ya bari ya bari, ko wani gagara ya ki bari, ka tan sai faɗi, ta ce Allah ya kara. Me wannan? Me kake nufi da Allah ya kara? Nan gaba ma Allah sai ta faɗi, hatsari ta same shi. Kaga wannan ba shi kake nufi ba, ko shi kake nufi? Kaga ba shi ba ne, amma ka faɗa ne don su mai fusata, don shi mai ji zafi, amma kuma addu'a ne. Kuma addu'an mai hatsari, don kana cewa Allah ya sa ya samun wannan hatsarin ko da nan gaba, shi ne ma'ana Allah ya kara. Kaga wannan addu'a ne. Allah ya san wannan, don haka Allah sai ki karɓa, Allah sai ki yadda ya kara din, saboda rahama ta Allah subhanahu wataala.
Shi na da ke cewa walau yu'ajjilallahu lin-nasi sharra isti'jalahum bil khair, da Allah na gaggawan karɓi addu'a da kuke yi na shari'a tsakankaninku irin inda yake gaggawan idan kun yi addu'an alkhairi ya karɓa, la qudiya ilaihim ajalahum, wallahi da dukkan ku rayuwanku ya lalace, rayuwar mu zai daɗi ba. To da wannan manzala sai ya ce to wala yanbaghi lil mu'min an yakuna la'ana. To bai dace mu'mini yayi dinga yi wannan dabi'an ba. Ga ka mu'mini kana cikin mutanen da kana faɗa magana Allah zai amsa, sannan kuma kana yawan tala'anta, ai zaka bata mutane kenan gaba ɗaya, zaka lalata mutane. Allah na kishin ka, yana son ka, sannan kuma kana faɗa munanan maganganu akan wani, musamman idan wannan yayi abin da ba daidai ba. Yanzu ina ana tunanin ya gyara ne ya dawo ya canza ko ya kara lalace. Sannan me ya ribanka idan ya lalace bai dawo ya gyara ba? Me ya ribanka, me za ka samu? Haka sai haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a'a, mumuni na gaskiya mutumin kirki ba 'ya'yansa ba, ba matansa ko 'yan uwansa ba, ko da mutane ne a waje kunin bai dace dinga bibiye su da suka ba. Ba ɗabi'a ne na mutumin kirki ba. Shi ne ma'anan ba ɗabi'a na mumuni ba ke. Ba na son faɗa maka ba ɗabi'a ba ne na mutanen kirki. Don haka kana son ka tabbatar da kanka kai mutumin kirki ne, to sai ka guji wayannan. Sai ka guje shi. Sai ka guje shi. In ba haka ba za samu matsala. Kana addu'a Allah ya karɓa, ko kuma kila ka je ka faɗa wani maganan da ya dace da lokacin karɓan addu'a, kuma ba kai da nufi ba, kila kaya bisa bacin rai a daidai lokacin da kuma lokaci ne mai tsada ta yadda duk abin da ka faɗa ana karɓa, sai ka yi, to ya kake tunanin zai faru? Shi za hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Muslim ya rawaito shi daga Jabir bin Abdullah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa la tad'u ala anfusikum, la tad'u ala anfusikum, la tad'u ala auladikum, la tad'u ala amwalikum, la tuwafiqu min Allahi sa'atan fiya hijabatun fayustajibu lakum. Ka kalla wannan hadisin manzo Allah. Manzo Allah ya ce la tad'u ala anfusikum, kada ku yi addu'a mummuna akan kawunanku, akan kanku. Ko da rai ya ɓaci ka samu linzami a harshenka, kar ka yi mummunan addu'a bisa kawunanku, kar ku yi wannan. Wala tad'u ala auladikum, kar ku yi mummunan maganganu akan ƴaƴanku, irin Allah ya ƙara, irin Allah ya wadar da halinka, irin sai ka gani. Muna bara ma yaran mu wannan, amma kuwa ka gani abin da kai mana nan, kai ma za ka gani yayi. Wannan kuskure ne, uba ya fara ma da haka, ko iyaye su bara ma da haka. Manzo ya ce to la tadu ala auladukum, kar ku yi wannan irin maganganun nan akan yayanku. Wala tadu ala amwalikum, kada ku yi addu'a bisa dukiyoyinku. Ba saboda ya ga yana da dukiya ba ne yana rigima, dukiyan zai kare yayi. Wannan kuskure ne. In ya kare mai daɗin mai kaje. Musulmai da mutanen kirki kila nawa nawa suke amfani dukiya, baka sani ba. Kila ta wani gefen addini mana musulunci na amfani dukiyan, amma kana gurin dukiyan ya kare, to sai an yaya. Allah ce la tadu ala amwalikum, kar ku yi mummunan fata akan dukiyoyinku. Sai ce la tuwafiqu minallahi sa'atan fiya hijabun. Ba don komai ba, manzo Allah ya ce don kar ku dace da lokacin da ake amsa addu'a. Kuna mummunan fatan nan a lokacin ya dace lokacin karɓan addu'a, shi ke sa karɓa, sai abin kuma ya auku. Kai kuma tun tuni tun lokacin da ka faɗa wannan kalman da minti 2 baya ko 3 ka manta ma ka yi nadama, ka sauka bisa maganar da ka faɗa, amma kash an riga an karɓa saboda lokacin karɓan addu'a ne.
Abin ya zo ya faru kuma kana cikin masu bakin ciki. To me aka yi kuma kenan? Me aka yi kuma kenan? Ya ce la tuwafiqu min Allahi sa'atan fiha hijabun. So da ku dace da lokacin da ake amsa addu'a. In kuwa amsa fa yustajibu lakum, sai kuma amsa addu'an naku. Sa an karɓa, sa amsa addu'an naku. Abin da ka faɗa da kake tunanin killa ka saukar ga kanshi tuntuni, sai ya zo ya abku bayan ka wuce. Sai zo ya abku. Ka ce ma yaron ka alle ƙara, ka manta zancen ka faɗa. Sati ɗaya, sati biyu, mashin ya zo ya bige shi. Wa zai biya kuɗin asibiti? Bayan kuma ranka ya dubu ya ɓaci kuma kenan ba. Bayan ranka a ɓace, hankalinka ba kwance, sannan ga kuɗi za ka sake kashe. Waye wannan addu'an? Kai, amma ka manta. Ka manta. Allah ce to, manzo Allah ce to, don tsoron wannan, to kar ku yi haka. Kar ku yi haka. Don haka yan uwa musulmai, suka la'anta addu'a ne, mummunan fata ne. Baya dacewa ga mumuni ya habuku ko ya tsoro a kai yana yi. Wasu daban balle na jikinsa. Yana sani ko baya sani. Ranka ya baci, manzala ya ce to kai kiyaye harshenka. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan hadisi menene, fahimta menene wannan ɗabi'a ba na mumuni ba ne. Ɗabi'a ce na wani mutane daban wanda suke ba mutanen kirki ba. Zaka baya dacewa mu mu kiyaye, kenan mu kiyaye harshen mu yan uwa musulmai. Kar ka manta bayan ka faɗa wannan, bayan amsa kuma Allah ya faɗa maka cikin suratul Isra. Inna sama wal basara wal fu'ada kullu ulaika kana anhu mas'ula. Ganin da kake yi, zuciya da kake sake-saken al'amura kamin ka aikata, idon da menene jan da kake ji da shi, duka baban tambaya za ta mika tashin alkiyama. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ba abin da zaka faɗa ba sai dai an rubuta. Duk abin da ka furta a harshenka akwai masu rubutu sun rubuta. Allah ya shirye mu. Na'am. Wannan hadisi da hadisi ne ingantacce, Hakim ya rawaito shi a cikin littafin sa Al-Mustadrak na Imam Hakim. Sai hadisi na 310 ina cewa da sana Muhammad bin Salam qal haddathana Fazari an al-Fadl bin Muyassar ko min bin Mubashshar al-Ansari an Jabir bin Abdullah qal qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam inna Allaha la yuhibbul fahish al-mutafahhish wala as-sayyah fil aswaq. Wannan hadisi an samu shi daga Jabir bin Abdullah, Allah ya kare yadda gare shi, yana cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce inna Allah la yuhibbul fahish, Allah baya son alfasha, Allah baya son, Allah baya son alfasha, almutafayyish, wanda ake yada ta na alfasha ne. Bi ma'ana inna la yuhibbul fahish, Allah baya son mai yin alfasha, almutafayyish, da ita kanta alfashan Allah baya son ta. Wala sayyahi fil aswaq, haka kuma Allah baya son daga murya a kasuwanni. Ana nisa muryanka ake ji, a Allah baya son wannan. Bi ma'ana Jabir bin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana ɗabi'a guda biyu wanda Allah baya so. Shine mai alfasha. Me yake so ya fara maka a wannan dagin? Bi ma'ana wannan sukan nan da muka yi magana wancan hadisin, Wannan la'anan nan, wannan zagin nan, wannan mummunan fatan nan shine alfahi. Wannan mai yin wannan shine alfahisha nan ba. Kan da kake yawan ta suka akan mutane, kana yawan ta la'ana, kana mummunan fatan nan, kai ne amma zala baka suna wannan hadisin mai alfasha kai kenan. Wannan kalman da kake faɗa din sunan shi almutafayyish, shine alfashan kanta. Alfasha ne. Da haka bi ma'ana kenan ka dina. Don a manzala sallallahu alaihi wasallam na tsoratar da kai da cewa Allah baya son ka. In kana da wannan dabi'an to Allah baya son ka. Kana cikin wanda Allah ke ki a musulmai. Allah baya so. Alfasha ne. Allah kuma subhanahu wataala ya faɗa mana a cikin suratul menene suratul Nahl ko ya ce innama harrama rabbiyal fawahisha ma zahara minha wa ma batan. Ko ai abin da Ubangiji ne ya haramta shine alfasha, abin da ya bayyana daga cikin ta da abin da ya buya daga gare ta Allah baya so. Mai girma cikin ta dan kadan cikin ta Allah duk baya so. Alfasha Allah baya so. To haka wannan la'ana, yawan suka, yawan la'anta alfasha ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam hadisi ingantacce yana daga cikin abin da yake sa mutum ya shiga gidan wutan jahannama. Yawan la'ana, zagi, mummunan fata a bakinka yana cikin abin da ke gadarwa mutum shiga gidan wuta. Ko ka mata da hadisin manzon Allah na ranar sallah, manzon Allah ya gama sallan idi, an gama yawa maza kuɗuba, ya gama ya garzaya wurin mata, su ma ya yi musu nasu huɗu. Daga cikin huduban da yake musu, me ya ce musu? Ya ce sa'an da aka kai ne Mi'raj, an kai ni gidan wuta, mala'ika Jibril ya kai ni gidan wuta, na ga mafi yawan yan wuta ku ne mata, don haka tasaddaqna, ku yawan sadaka, domin a kiyama a lahira ku ne mafiya yawa a gidan wuta ba maza ba. Wata dattijiya nan take sai ta tashi, Rasulullah, me yasa mun fi yawa a gidan wuta ne? Me ya manzo Allah ya faɗa mata? Ce kuna yawan ta la'ana, kuna yawan ta suka, munanan maganganu na yawan ta fita a bakunanku, sa'an nan kuma ga butulci wa miji. Abu biyun nan manzo Allah ya faɗa musu. Ta ce me yasa mun fi yawa a gidan wuta? Abu na farko manzo Allah ya ce yawan la'ana, shi ya kai ku gidan wuta, yawan la'ana. Don haka wajibi ne ya kasance ka kiyaye shi. Wanda la'ana kuma shine alfasha, Allah baya so, Allah baya so. Wala siyaha fil aswaq, sa'an nan kuma haka kazalika baya son daga murya fiye da kima a kasuwanni, baya son haka. Je kana tarewa mutane kaya baka ƙyale sun zo kasuwa ba, ka tsare hanya, duka kuskure ne. Yana cikin dalilin da yasa an tura Annabi Shu'aibu wa mutanen sa aikin su kenan, tsare mutane akan hanya, auna musu auna a awo na zalunci. In zai auna mudu 15, zai auna a matsayin mudu 10, saboda ya iya awo. 15 ne ba mai kaya ƙirga ya kawo, amma da ya tashi aunawa ya auna mudu 10, saboda an haɗa da ƙirji da hannun dama da hannun hagu da wane-wane don an haɗa an ja kayan, don haka dole zai fita mudu 10. Kaga 15 ne amma da shi 10 ko? Shi ya tashi aunarwa kuma zai mai ta mudu 20. Ka kalla wani zalunci. 15 ka mai da ta 10, tun da zai zama naka ne. Yayin da zai fita daga hannunka zuwa hannun wani kuma, daga 10 ko 15 ta koma 20, saboda kwanon an caccake kasanta, an mummole ta, ya zo aunawa ya saka hannu a ciki, ya tsotsin hannu duk ya saka, kana tunanin kaman ba da gangar ya sa hannu.
Ko da ƙwaya biyu ko uku ne ya hana su shiga wannan wurin shi, shi yayi riba. To wannan duka alfasha ne. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce baya bukatan wannan daga murya fiye da kima a kasuwanni. Wannan kuma manzo sallallahu alaihi wasallam ya kawo kasuwa ne a babin misali, so da shine an fi wurin taruwan da an fi yin wannan aikin. Amma ba wai in kana anguwa ko majalisan ka daga murya babu damuwa ba ne. Hatta majalisa ba son daga murya. Ta ai mali ya faɗa mana manzo Allah ya daga murya kasuwa ne ba majalisa ba. A daga murya ne gaba ɗaya, gaba ɗaya musulunci baya so fiye da kima, amma fiye da kima. Ai baka ji ba a cikin suratul Luqman, daga cikin nasihan da Luqman ke wa ɗansa, me ya ce da shi? Waqsid min mashika waghdul min sautik. Ba ka ya ce masa ba? Inna ankaral aswati la sautul khabir. Yace waqsid fi mashi, in ka tashi yin tafiya ga ladubban tafiya, ka yi shi sannu a hankali, kar ka yi gudu-gudu kama an koro ka, kar kuma ka yi shi a hankali fiye da kima a matsayin kamar takama kake yi. A tsaka tsakiya, shi ba gudu ba ko sauri kamar an koro ka ba, kuma ba takama ba, yi shi daidai. Wa gudul min sautik, muryanka kuma yi shi daidai daidai, kasa kasa, kar ka ɗaga shi. Inna ankara aswat la sautul hamir, mafi munin murya shine muryar jaki, yana kuka a can nisa, kana nan sai ka ji shi. To kar ka zama irin wannan. Ana nisa na majalisa, muryar ka kaɗai yake ji, ka riƙa majalisan kam, kowa na sauraro, kai ne speaker. Kaga daga dunga labta mutane ƙarya kenan. To yin magana yayi yawa to ƙarya zai biyo baya, wannan ka'ida ne. Manzala ce to babu wannan, kar ka yawanta wannan, babu daga murya fiye da kima a kasuwa ne ko ma wajen kasuwa, balle kuma musamman kana gaba da na gabanka, kana gaban babba, musamman iyaye. Kaga Allah ya faɗa maka ko? Kar ka daga muryan ka sama da nasu. Na'am. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wayannan masu wannan ɗabi'a Allah baya son su. Daga murya fiye da kima da kuma me, da kuma alfasha, Allah baya son su. Wannan hadisi Muslim ne ya rawaito wannan hadisi, nuna cewa malam kuma nuna cewa Muslim ya rawaito, amma ya ce hadisi ne mai rauni. Don dama akwai a cikin littafin Bukhari da Muslim akwai wasu daga cikin malamai wanda suke ganin akwai hadisi da'ifai amma ba su da yawa. To ta yi wannan yana cikin da'ifan kenan in ya tabbata akwai da'ifan hadisi a cikin littafin. To amma ko ba komai, ai ma'ana hadisin wai mai kyau ne. Menene wanne ne wanda Allah ke so a cikin dabi'a din? Babu. Duka addini ya hana. Da haka idan ba mu tabbatar da manzo Allah ya faɗi wannan ba a bakin shi mai tsarki ba, to a ma'ana dai akwai hadisai, akwai ayoyi da sun tabbatar da wannan. Don haka alfasha babu ne mai kyau ba, wajibi ne mutum ya bari, kuma Allah baya so. Daga murya fiye da kima shi madabiya ce wanda musulunci baya so. Na'am, ba kenan wajibi ne mu kiyaye wannan. Da fata Allah zai taimake mu. Muna da lokaci? Ko lokaci yayi? Na tamki ba namu. 11. Shura minti 11. To masha Allah, muna da lokaci kaɗan. Na'am, wannan hadisi Muslim ne rawaito. Hadisi na gaba, hadisi na 200 311, ya ce wa an Abdullahi wa an Abdul Wahhab an Ayyub an Abdullahi bin Abi Mulaika an Aisha radiyallahu anha anna yahudan أتوا النبي صلى الله عليه وسلم فقالوا: السلام عليكم. فقالت عائشة: وعليكم ولعنكم الله وغضب الله عليكم. قال: مهلا يا عائشة، عليك برفق وإياك والعنف والفحش. قالت: أولم تسمع ما قالوا؟ قال: أولم تسمعي ما قلت؟ رددت عليهم فيستجاب لي فيهم ولا يستجاب لهم فيا. Allahu akbar. Wannan hadisi an samu shi daga Aisha, Allah ya kare yadda gare ta, tana cewa menene? Atawun annan Yahuda atawun nabiyyi sallallahu alaihi wasallam faqalu. Mana Aisha tana zaune tare da manzon Allah, suna wuri guda, sai Yahudawa sun zo wucewa. Sai Yahudawa sun ce: "Salamu alaikum," ai mutuwa ya tabbata a kanku. Fakala Aisha, shi sam bi mana wai suna so su karkatar da tunanin manzon Allah. Sun ce samu ne da nufin wai manzon Allah ya ji kamar sun ce assalamu alaikum. Samu kuwa shine kamar mutuwa, ko ka ce rashin albarka, ko ka ce masifa ko damuwa a kanka, shi mana assalamu. Sai sun fara wannan kalmar salamu alaikum. Kaga ba ka lura kamar na ce salamu alaikum. Nan take fa qalat Aisha, na Aisha tana wurin, sai ta ce: "Wa alaikum wa la'anakumullah wa ghalaballahu alaikum." Yace wannan abin kuka faɗan yana akan ku, la'anan Allah ya tabbata akan ku, fushin Allah ya tabbata akan ku. Nana Aisha, qala Rasulullahi, manzo Allah sai ya ce: "Mahalan ya Aisha, ya Aisha, sannu a hankali, ki hankali mana, ki sauƙaƙa, ki sauƙaƙa, ki huce." Shine ma'anar mahalan ya Aisha, ki huce mana ya Aisha, ki huce. Alaiki bi rafiqin, ina umartanki da sauƙaƙawa, samun sauƙi tare da ke mana. Wa iyyaki wal unf, ina hane ki da kyama, kyamata ko saurin guna, saurin kulewa, ina hane ki da wannan. Wal fuhush, da alfasha, ina hane ki da wannan. Qalat, sina na shi ta ce: "A ya Rasulullah, awalan tasma'u ma qalu, shin baka ji abin da suka faɗa bane?" Qala, manzala sai ya ce: "Awalan tasma'i ma qultu, ke baka ji abin ni ko na faɗa ba?" Ashe lokacin da sun ce manzo Allah salamu alaikum, manzo Allah ya ce wa alaikum. Ta tun da ta tashi kuma hankalin ta riga ya tashi, bata ma hankara mai manzo Allah ya faɗa musu ba, bata ma hankara ba. Manzo Allah ya ce wa alaikum. Shi ne sai manzo yake cewa in kina ce ban ji abin da suka faɗa ba, ke ma ki ji abin na faɗa ba? Amma wala tasma'i ma qultu, baki ji abin ni na faɗa ba? Ai radattu alaihim, abin da suka faɗan nan gare mu na mayar da shi gare su. Ai na ce da su wa alaikum, ai haka na faɗa musu. Don haka kuma ai su fata suka yi gare ni, gare mu, mu ma fatan muka yi gare su. Amma ki ji, sai ya ce fa yustajabu li fihim, nawa fatan za a karɓa mani a kansu, da na ce wa alaikum ɗin nan za ta tabbata a kansu, nawa fatan za a karɓa. Amma fa wala yustajaba lahum fiyya, nasu ba za a karɓa musu a kaina. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ce nawa fatan a kansu za a karɓa, amma nasu fatan a kaina kuma ba mai karɓa, don Allah ba zai karɓa nasu fatan a kaina ba. Za ka na mai musu da shi yayi. Ina fata muna fahimta. Don haka me yasa mala ya kawo wannan bayanin a ƙarƙashin me laisal mu'min bid'an? To ka kalli wannan hadisi yanzu, menene laifin na Aisha in ta tsine ma Yahudawa, ta la'ance su, ta buƙace ma bala'i a kansu? Amma don ka san ɗabi'a ta mumuni, hawa yau koda wanda ya cancanta ne, ana son sai ka biya hannun hankali. Tana farin wannan, manzalin yana ce mata: "Mahalan, mahalan ya Aisha, huce, ki huce, ki huce." Sai ya ce da ta: "Alaiki birfikin, ina horonki da ki dinga tausasawa, Bi ma'ana kamar manzo Allah jeranta wannan tsinuwa da la'ana da fushin Allah ɗin nan, manzo Allah bai son ta faɗa ba, duk da cewa fa Yahudawa ne. Don ka gane cewa ɗabi'an ba ɗabi'an mummuni ba ne. Duk da cewa wayanda aka faɗa a kansu sun cancanci a faɗa musu wannan fa, amma duk da jami'in manzo Allah ke faɗa wa Aisha, ya Aisha, mahalan mahalan alayki bi rifiqin wa iyyaki bil unf, ce ina umurtanki da tausayawa, wa iyyaki wal unf, kuma ina kashe jinki da kyama da tsauri, ki bi hankali. Wal fuhsh, ina hane ki maganan alfasha. Wannan kalmomin nan ta yi muni. Ai bai maza ke nufi kenan, tun da ya ce alfasha, kira ta alfasha, cewa na manna maganan data, duk da Yahudawa ta kiyama, ya ce ta yi muni, ta baki fara ba. A cikin sauƙi kurin na mai musu da abin da suka yi na fata a gare mu. Wannan zai kara tabbatar maka da cewa to hatta ba Yahudi na farko, ga su ba Yahudi mafi sharrin halitta a ban kasan duniya gaba ɗaya. Na biyu, sannan sun zage manzon Allah, sun wa manzon Allah mummunan fata. Kaga wannan dalilai guda biyun nan duk dalilai ne da sun cancanci a faɗa musu duk bakaken maganganu ne ya kamata a faɗa musu. Tare da haka ka kallon da manzon Allah ke sassauta na Aisha, yakan yake ja mata barki. To balle kai kuma kai la'antan kana wanda ma bai ji bai gani ba ne, kila laifin ma bai ta karya karya ba, musulmi ne dan uwanka, ta yiwu ma kila dan uwanka ne na jini. Me kake tunanin ke idan ka ba da wannan? Kai daidai? Haka wannan ba daidai ba ne, ba daidai ba ne. Da wannan zaka gane cewa lallai wajibi ne kamar manzala ke faɗa wa sahabbansa, kuffa alaika haza, riƙe wannan naka. Manzala sai fitar da harshen shi ya riƙa, ce riƙa wannan naka, ma'anansa ka kiyaye harshenka don gaida abin da zaka dinga furtawa. Mummunanci ne kadai ke ba mutum daman ya jawo kanshi linzami. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Wannan shine kaida. Dole ka kiyaye yayin da ka tashi furta zance, dole ka duba wannan magana ya dace. Ya lazina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. Ittaqullaha wa qulu qawlan sadida. A dalilin wannan yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum. A dalilin fara maganan da ya dace, kiyaye harshen ka kurun akan mummunan zance, wannan zai ba da daman a gyara maka ayyukanka, laifin da ka riga ka gabatar kuma a share. A dalilin kiyaye harshe kawai. Ayyukan da ka yi mummuna za a mai da shi ya koma kyakkyawa, laifukan da ka yi a share. Kiyaye harshe kun na gadar maka da wannan. Yanwa musulmai, maka wajibi ne mu ƙoƙarin kiyaye harshenanmu, domin masu iya magana ko malun ce harshenka zakinka ne, in ka sake shi inda ka ga dama to shi zai cinye ka ne. A je kiyama ana kawo maka abubuwan da ka furta kana mamakin su, wannan auna su da ladanka zai ɗauki kaso mai tsoka cikin ladar da kinka, kuma ka riga ka furta, daɗin maganar ya wuce baka jinsa kuma, amma nauyin kuma na kanka, don tashin alkiyama sai ka sauke. Zaka wajibi na matsayin mu na musulmi, matsayin mu na Ahlus sunna, dole mu kiyaye harshen mu. Bayan za mu faɗa musamman dangane da yan uwanmu, wallahi mu kiyaye. Ka faɗa alheri ne ko ka yi shiru kawai. In ba alheri ba ne to ka yi shiru, ya fi zama alkhairi. Don haka kenan wannan hadisi Buhari ne ya rawaito, hadisi ne Ingantacce. Muna roƙon Allah ya tabbatar da gadaganmu, ya ba mu ikon furta daidai da faɗin daidai, mu faɗa abin da ya dace. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.